To magana amfani da sabulu mai ƙanshi da ake ce amfani da shi wajen wanke gawa.
Idan gawa tana da datti, an daɗe ba a yi wanka ba, ko ƙila hatsari ne, ga jini ya bushe, ga wasu abubuwa, za a iya sa duk wani sabulu mai kyau da za a iya wanka har a wanke dattin, kar dai a karta, kada kuma a riƙa murzawa da ƙarfi, a bi a hankali, amma dai a maranta.
Na'am. Na'am.
Abinda ake so a yi wanka mara. In gawa ba ta da datti sosai, a yi wanka sau ɗaya ya isa. In akwai datti sosai, a yi sau uku.
Na'am. Na'am.
In akwai datti akwai buƙata a ƙare, a yi sau biyar. Ya zama dai wankan ya zamo mara.
Na'am.
Amma dai abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ambata, maganan magariya da kafur.
Na'am.
Cikin duk abubuwan da ake amfani da su wajen wanka, ma'aiki ya ambaci magariya da bakin shi mai alfarma, ce ai amfani da magariya.
Na'am.
Kasan tana da kumfa, tana da kumfa, a makwafin sabulu take.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To kuma gaskiya amfani da magariyar ya fi amfani da duk wani sabulu, tunda ita ce manzon Allah ya ambata, kuma ita za a amfani da ita a samu lada.
Na'am. Na'am.
Sannan ana buƙatar ƙanshi, amfani da kafur ɗin wannan shi ya fi, tunda manzon Allah ya ambace shi da bakin shi mai albarka cewa a sa kafur.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan kafur ɗin shi ya kamata a matsayin abin nan. Sannan an tashi wajen maganar abin nan tatsayif, wato sa turare, to wannan ma'aiki bai iyakance ba, amma dai an ambaci maganan wato za'afaran, an ambaci maganan muski, an ambaci maganan ambar da sauran nau'ukan turaren da ake da su da.
Na'am.
Amma in an same su to ya fi sunantuwa tun da an kama sunan su a sa su.
An kama sunansa. Na'am.
In ba a same su ba to sai a sa wanda ya sauka da su ake a kansasa yanayin, a kansasa shi mai jikin.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Na'am, tana magana akan malam ganyen magarya, ta ce ƙanana ne ko kuma manya ko kuma duk wanda ya samu.
A ganyen magarya irin dai wannan ganyen magarya, ganyen dai ita ba 'ya'yan ba, ganyen shi za a daka.
Eh. Na'am. Na'am, na'am.
In an kaɗa shi haka za ka ga yana kumfa za kaman abin nan, kuma yana hita da datti sosai.
Ya kumfa ƙwarai ƙwarai. Na'am.
Sannan kuma idan za a wanke gawa a aje ta ta ɗan ɗauki lokaci, to ita magaryan za ka ga tana tattoshe kafofin gashi in aka yi amfani da ita.
Allah. Eh.
Sai ga gawa ta yi awa 12 amma ana motsa ta sosai ba ta san dare ba in aka yi wanka da magarya.
Allah sarki. Na'am.
To amma aka yi wanka da abu da magarya ba, za ka ga awa 2 hannu ya cije, jiki ya cije, duk jiki ya sassan dare.
La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Amfanin magarya idan mamaci zai kwana a yi masa wanka cikin dare sai gobe a yi janaza, to za ka ga gari ya waye jikin shi yana nan bai san dare ba.
Ya Allah.
Sau duk ya toshe kafofin gashin, duk ya toshe kafofin gashin.
Ya salam.
Ga an yi amfani da shi, an yi wanka, an yi tsafta, sannan kuma ya toshe kafofin gashi.
Na'am. Na'am.
To maganin shi fi dacewa, shi kuma ganyen fi dacewa.
Na'am. Na'am, na'am. To Allah saka da alkhairi.
Eh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.